Assalam wa rahmatullah. Allah ya yarda da aikin malam, amin. Allah ya yarda da ayyukan mu baki ɗaya. Sai ce malam, tambaya ta ita ce, shin za a iya samun fyaɗe a zamantakewar aure tsakanin mata da miji? Misali, mata ta ki amincewa mijinta, sai shi kuma ya yi mata dole, ma'ana wajen saduwa kenan. To kalmar fyaɗe babu ita a aure, babu wannan kalmar a aure. Kamar sata ne a ɗakinka, kai da kanka a ce ka yi sata kuma ɗakinka ne, akwai wannan? Kai ne ka sa hannu a cikin aljihunka ka ɗebi kuɗi, sai aka ce ka yi sane, zai yiwu? To baya yiwa a ce miji ya yi fyaɗe. Ina fata an fahimta. Miji baya fyaɗe, domin in ya zama miji yana fyaɗe, to kenan me ya aure? Eh? Me ya aure? Kenan da aure da rashin sama duk abu ɗaya ne kenan. Gwauro ya fyaɗe, mai aure ma ya fyaɗe? Kai ka fyaɗe wacce ba matarka ba, wanda kuma ya sadu da matarsa a ce shi ma fyaɗe ya yi? Babu wannan yaran kwata-kwata a cikin shari'ar musulunci. Ina fata an gane. Amma zai iya yiwa miji ya tursasa matarsa ya sadu da ita, wannan kuma ba laifi ba ne, ba laifi ba ne, saboda daman yana da wannan haƙƙin, kuma ita ma bai halatta ta ƙi ba, sai dai in za ta cutu. Shi yasa za ku ga hadisai da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, idan mai gida ya kira matarsa izuwa ga shimfiɗarsa ta bi shi, ko da tana soya ƙosai ko tana soya gurasa ko tana soya waina, ko da abin da take soyawa zai ƙone, ta tashi ta je, yafi. Ina fata an fahimci wannan. A wani ƙaulin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko akan siddi ne, ma'ana ko yana kan abin hawa, ya ce biyo ni nan ina da buƙatar ki, ki bi shi. Manzo Allah ya ce in ku bata amsa ba, mijin ya kwana yana fushi da ita, to Ubangiji ma zai yi fushi da ita har gari ya waye, kuma Allah ba zai huce fushinsa da ita ba sai in mijinta ya huce da ita. A wani lafazin mala'iku za su yi ta tsine mata har gari ya waye, inda daddare abin ya faru kenan. To kuma duk da wannan a ce za ya yi mata fyaɗe, ya kaga babu maganar fyaɗe a cikin nan. Da aka dai fyaɗe baya shiga maganar auratayya, babu shi a wannan mahallin. Kamar yadda sata ba ta shiga cikin mulkinka, ɗakinka ne ka shiga ka ɗauka kuma a ce ka yi sata. Yo ai kayan ko ba naka ba ne, tunda suka shigo ɗakinka sun zama me? Ko ba su zama naka ba, in ka ɗauke su ba za a yi idlaƙin kalmar sata a kanka ba. Yanzu wani ne ya zo ya zura maka 5,000 a aljihunka, kawai kai kuma kana sa hannu sai ka ji 5,000 a aljihunka, kuma ka san ba taka ba ce, sai ka je ka kashe, sai a ce ka yi sata? To ai mace ma ga mijinta ikon da yake da shi ya fi ma ikon da kake da shi na kuɗi a aljihunka. Na fata an fahimci wannan. Shi yasa ba wai ma matarka ba, bari in gaya maka, ai akwai lokacin da wata matsala takan iya faruwa, mutum ya je kan gadon matarsa na aure sai ya tadda mace a kwance, amma shi bai duba ba, ba matarsa bace, sai ya faɗa mata. A irin wannan yanayi malaman fiqh suka ce in an samu irin haka ba za a ce yayi zina ba, sai dai a ce an yi saduwa ta shubaha, saduwa ta shubaha. Kuma in an samu aure, in an samu ciki ga irin wannan, ita ma matar ba za a ce mata ta yi zina ba, kuma ɗan ba za a ce da shi shege ba, sai dai a ce da shi ɗan shubaha, jima'i ne na shubaha. Ko ba haka ba? Yanzu kai ne ka shiga ɗakinka kana jin yunwa, kaga tuwo da miya ko abinci shiryayye kintsatse, sai ka ci, sai a ce ka yi ƙwace? To ballantana abin da kai ka siyo ka zo ka aje, kila ma manta a kai naka ne. To matarka ko baka manta ba, taka ce a bakka ce. Kuma daman ita saduwar ai in bata zama jigo na farko ba auren, ba za ta wuce zama na nawa ba, na biyu ba. To kuma a ce miji ya sadu da matarsa da haka ya yi mata fyaɗe, to yanzu in ka ce miji ya yi matarsa fyaɗe, me kake jiran kai mar? Shi ma ka ɗaure shi, kai masa hukuncin kisa? To da haka dai wannan kalmar kwata-kwata babu ita a cikin auratayya, kansil ce. Ba a cewa mutum ya yi wa matarsa fyaɗe, kamar uba ne, ba za ka ce ya zalunci me ɗansa ba.
Ko yayi wa ɗansa sata, ko yayi wa ɗansa ƙwace. Wani ɗa ya taɓa kai ƙarar babansa wajen Annabi, ya ce duk abin da na samu babana ƙwacewa yake. In na samo kuɗi ya ce kawo nan, in ya ganni da wani ɗan abu mai kyau kawo nan, in abin hawa ya ganni mai dama dama kawo nan, komai kawo nan. Ɗa ya je ya gaya wa Annabi wannan, yana kai ƙarar babansa. Sai manzo Allah ya ce to a kira uban, ba wai dan ya tuhumce shi ba, dan ya ji meye dalili. To shi kuma uban kan ya zo wajen manzo Allah, ana turawa cewa Annabi yana kiransa, kuma ya san ɗansa ne kai shi ƙara, kawai sai ya rera waɗansu baitocin waƙa a zuciyarsa. Kan ya iso gaban Annabi, Allah ya turo mala'ika Jibril daga saman bakwai, ya ce ka gaya wa Annabi wannan uban da zai zo wajensa ƙara ta ɗansa ya faɗi wasu kalmomi a zuciyarsa kan ya zo wajenka, kuma kalmomin ga abin da suka ƙunsa, ga abin da suka ƙunsa. In ya zo kar ka fara jin ta bakinsa sai ka gaya masa abin da ya ƙuljire a zuciyarsa. Kaga dai sirrin zuciya ba wanda ya sani sai wa? Sai Allah. Amma uban yana zuwa kan Annabi ya gaya masa ga abin da ɗanka ya kawo ka ƙara, sai ya ce kan ka zo nan ka faɗi wasu kalmomi a zuciyarka ko kunnenka bai ji su ba, gaya mun su. Sai ce ya salam, ma'aikin Allah, ba mu gushe ba, kullum Allah yana ƙara mana yaƙini da kai, abin da ko kunne na bai ji ba, amma yanzu kai har an jiyar da kai. Sai ce to ga abin da nace, ga abin da nace na faɗa. Kan ya gama faɗar waƙar, manzo Allah ya fara hawaye, saboda abin da yake nunawa irin butulcin da ɗan zai masa. Tun yana yaro wahalar da ya sha da shi, yaro ne mai laulayi, an wahala da shi. Iyayen suka yi ta masa ɗawainiya, ya hana su bacci, ya hana uwar bacci. Kullum tsoron da suke yi kada a wayi gari a ce ya mutu. Amma da haka har yayi surviving a rayuwa, yana tsallakewa kuma sai Allah ya buɗa masa ya zama mai kuɗi. To uban duk asalin kuɗinsa akan jinyar ɗan ya ƙare. Da haka yau uban in ya samu ɗan kuɗi kaza, ya ga ɗan da ɗan kuɗi kaza sai ya karɓa. Kuma in ya karɓi kuɗin ba wai ci ma yake ba, sai ya kalli wani kawunsa mai buƙata sai ya bashi. Wanda irin waɗannan kawunan naka kai ya kamata kai musu, ba ma sai an ce kai musu ba. To shine sai uban yake gaya wa Annabi, ya ce ka ji wannan yaron yadda muka rayu da shi, mun wahala da shi ni da uwarsa, ba za mu iya kidan ya daren da ya wuce mana ba mu bacci ba saboda jinyarsa, saboda jin tsoron kai ya mutu, saboda kaza, saboda kaza. Tare da mun yadda mutuwa kaddara ce, kowa zai yi ta, amma mun fi tsoron tasa sama ma da tamu. To shine manzo Allah ya fashe da kuka, ya ci kuma wuyan ɗan, ya jingina wa ubansa, ya ce anta wa maluka li abika, kai da kuɗinka duk na ubanka ne, sai yadda ya ga dama ya yi da kai. To yanzu uba zai ɗauki kuɗin ɗansa ka ce ya yi sata? To haka miji ba zai sadu da matarsa ba ka ce wai ya mata fyaɗe. Wannan maganar gwaranci ce, babu ita a cikin yaren ilimi, kai ko a yaren hankali ma wannan maganar bai kamata a ji ta ba. Wannan ita ce kaɗai tambayar da muke da ita. Amma gabanin mu rufe majalisin baki ɗaya, akwai 'yan uwa waɗanda suka turo da gudunmawa ga cibiyar mu ta Arisala Foundation. Bisa ga amana, wanda yake kula mana da akawun ɗin ya rubuta cewa ga waɗanda suka turo da kuɗi don a sanar su san cewa kuɗinsu ya shigo, da haka amanar su ta iso, kuma a yi musu addu'a da fatan alkhairi. Akwai Baba Muhammad wanda ya turo da 3,000. Akwai wani bawan Allah shi ya ce kar a faɗi sunansa kuma ya turo da 5,000. To ban sani ba shin shi ta akawun je ko kuma hannu da hannu ne. To Allah maɗaukin sarki ya karɓa kuma ya saka da alkhairi, kuma ya ninka ninkin ba ninkin abin da aka bayar. Takarda ta ƙarshe neman addu'o'i ce. Akwai ɗan uwa Malam Nafi wanda muna tare da shi yanzu a nan, matarsa tana lebo, ma'ana tana naƙudar haihuwa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sauke ta lafiya da dukkanin sauran matayen musulmi waɗanda suke cikin yanayi makamancin nata. Akwai ɗan uwa Malam Umar Lajin wanda mahaifiyarsa ba ta da lafiya, shi ma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba ta lafiya da dukkanin sauran marasa lafiyar musulmi gida da asibiti. Mai wannan takardar shi kuma ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce daga ɗalibinka, dan Allah ina neman addu'ar ka da ta ‘yan uwa ɗalibai ko ‘yan uwana ɗalibai. An buɗe min sabon shago a kasuwa, ina roƙon Allah Ubangiji ya sa an buɗe a sa'a, amin. Ya kawo ciniki mai albarka, amin.
Allah ya mai da malam gida lafiya, ya ƙara maka lafiya, amin. Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ka kula da addini, ka kula da amana a cikin mu'amalarka, kuma ka san hukunce-hukuncen ciniki daidai gwargwado, to Allah zai sanya maka albarka. Kuma idan dukiya ta isa a yi mata zakka, to a daure a fi ƙarfin shaiɗan. Duk lokacin da lokacin zakka ya kewayo, to a daure a cije a fitar. Wannan zai sanya Allah ya tsare maka dukiyarka, ya tsare maka mutuncinka, ya tsare maka albarkar dukiya. Ba yawan kuɗi su ne jin daɗin rayuwa ba, albarkarsu. Allah sai ya baka 'yan kuɗi kaɗan, sai ya sa musu albarka, sai ka ga kafi da yawa daga cikin manyan masu kuɗi jin daɗin kuɗin, kuma sunanka sai ya fi nasu wanzuwa da fatan alkhairi da mutane za su yi taimaka. Da haka kada ka damu da yawan kuɗin in dai ta hanyar haramun ne. Ka fi damuwa da albarkar kuɗin ta hanyar kiyaye dokokin shari'a wajen neman su na halal. Ko sun zama kaɗan, Allah zai yauƙaƙa maka su, zai sanya maka albarka. Kuma kamar yadda na faɗa, amana jigo ce sosai a cikin mu'amalar yau da kullum ta tsakanin mutum da mutum, musamman idan kuɗi sun gifta. To sannan kuma kula da addini. Duk lokacin da za a ce hayya alal sala, hayya alal fala, to kai ƙoƙari ka je ka sauke haƙƙin Allah. Idan nau'in kasuwanci ne, ko kasuwar taku ko rumfar taku ba zai yi a ce a rufe kayan lokaci guda a tafi sallah baki ɗaya ba, to a kasu, sai wasu su tsaya su yi jiran kanti, wasu su je su yi sallah, wasu su dawo, wasu kuma sai su tafi. Wannan ba laifi ba ne a shari'a. Duk lokacin da ake tsoron wata fitina za ta faru, to bai kamata mutane su daɗe duka su tafi sallah ba, sai a samu wasu su tsaya su yi jira, idan wasu sun dawo, wasu kuma sai su tafi. Domin in ba haka ba, makiya sai su ɗana muku tarko. Lokacin da kuka tafi gabaki ɗaya kuna sallah, suna sulale ku. Da haka Ubangiji haka ya gaya wa Allah, Ubangiji haka ya gaya wa manzo Allah, ya ce waddal ladina kafaru law taghfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaikum mailatan wahida. Tuni kafirai sun yi mitin, sun shirya, jira suke da an kira sallah kuka tafi sallah sai su yi muku afke, su yi muku kwab ɗaya. To shi yasa sai Allah ya ce in za a yi sallah a halin da ake fargaba ko tsoro, to a kasu, wasu su je su yi, wasu su tsaya, in an dawo sai wasu su yi. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus sala faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wa liya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum walta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wa liya'khudhu hizrahum wa aslihatahum. Wadda allazina kafaru law taqfuluna an aslihatikum wa amtiatikum fayamiluna alaykum mailatan wahida. Ina fata an gane. To wannan shine, da fatan Allah madaukin sarki ya samu dace. Wannan shine ƙarshen majalisun mu a yau, sai Allah madaukin sarki ya kai mu mako mai zuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.